Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku iya ganin wajen nan, bari zan take ɗin ku tour ɗin wajen nan da ciki da waje. Za ku iya gani ga skeleton, ban fara nuna skeleton ɗin wannan abin. Skeleton ɗin ne wanda na lilo, za ku iya gani. Kun gani? Irin lilo nan da ake sawa a school da yara suke wasa da shi, da na wajen wasan yara. Za ku zo, ku zo nan, nan ma za ku iya gani lilo ne. Kun gani irin wannan lilon na lokacin da muke ƙanana, duk mun hau irin wannan lilon da irin wannan, duk mun yi wasa da shi. To a wannan aikin da kuke gani, mutane ne masu buƙata na musamman su suke wannan aikin. Za ku iya mamaki ku ce ta yaya suke wannan aikin. Wata rana lokacin da suke bakin aikin zan kawo ku, domin lokacin corona yanzu, due to corona, an daina kawo musu aiki, ba sa samun aikin yi, ko komai ya tsaya musu. Suna da kayan aiki amma ba mai kawo musu aikin, ya sunan aikin ma? Welding, irin masu welding din abubuwa. Ko kuna so ku gyara ƙofar ku, ko kuna so ku yi ƙofar gida, ƙofa ma. To wannan ƙofa ma shi yayi shi, shi yayi wannan ƙofa da kuke gani mai kyau kuwa. Anya kwan ba zan canza ƙofofin gidana ba. To su suke wannan aikin. So ta yaya za mu iya supporting ɗinsu? Sun gwammace su yi aiki na da su fita waje su je su yi bara. Don haka mu mutane ya kamata mu tashi tsaye, mu da muke da ƙafafu, da muke da hannu, da muke da isasshen lafiyan, mu supporting ɗin sana'ar da suke yi. Domin the more muke supporting ɗinsu, the more za mu rage yawansu a kan titi. Da kuma kuka duba yawancinsu ma mota ne yake kaɗe su wajen fita yin bara da sauransu, mota na buge su su mutu. Amma with this, da ɗan wannan aikin da suke, za su iya ciyar da iyalansu, su ciyar da 'ya'yansu, su biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta, har ma su aurar da 'ya'yansu ma. Ina fatan mutane za su fito, za su zo na musamman. Zan ba da namban waya, zan rubuta namban waya, su dinga zuwa suna kawo musu aiki domin su dinga samu suna ciyar da iyalansu da sauran. Suna da yawa gaskiya, da yake ba aiki ne shi yasa sauran ba su zo ba, amma za ku iya ganin mutum uku yanzu, amma suna da yawa da ina yawan zuwa na ina samun su, wajen zuwa na ne sosai da sosai. So zan nuna muku other abubuwan da suke yi, a irin ayyukan da suke yi. Kun gane irin wannan lilon ai. So duk wacce take son a yi mata lilo, kayan wasa a makarantanta ko a gidanta, za su iya zuwa su auna miki, su auna daidai inda kike son ki ajiye kayan wasan nan, za su yi na daidai wajen wanda ba zai ci miki waje sosai ba. Kamar wannan yanzu ni gidana zan kai wannan, dan zan kai wa su Khalifa da su da su dai za su so shi. Kun gani? Sannan kuma akwai wannan. Sannan akwai irin wannan ma. Namba wayar ka ne a nan? Ba so mun a ɗauki namba wayar nan da kyau da kyau. Ga namba wayar sa nan. 080833490477. Ga wannan, zan iya hawa wannan, ba zan faɗi ba. Zan faɗi ko? Wallahi ban faɗi ba. Ai, Allah daɗi. Gaskiya ina son wannan. Wallahi ko ana ruwan sama ko ba ga ba wallahi wallahi. So ina fatan za ku patronize ɗinsu, ku gayyace su, za su zo har gida su duba yanayin tsayin, faɗin wajen da kuke sa a sa muku kayan wasa, za su yi na daidai size ɗin gidan, kuma yara za su yi enjoying. Please, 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 please come and patronize them. Let me read the number again. The number is 08083349047. 080 833490477. In Allah ya yarda, Allah ya ba ku ikon zuwa, ku zo Ƙofar Kabuga. Suna nan a Ƙofar Kabuga. Daga kun zo Ƙofar Kabuga, in ba ku ma gane ba ko lambar su bai shiga ba, daga kun zo Ƙofar Kabuga ku ce kuna neman shagon su Mansura da suke sayar da abinci. In ko ce shagon su Mansura, daidai ƙofar bakin gadan nan, ko ce shagon su Mansura Isa da suke sayar da abinci, daga kun je shagon mu za a nuna muku, ku ce to da Allah a wajen inda ake yin kayan wasan yara ɗin nan za a kawo ku, inda guragu suke yau, inda guragu suke yin haɗa kayan welding ɗin nan da kayan wasan yara za a kawo ku. Sai kun zo,